Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Abul Fatihi Attijani, ɗaya daga cikin matasan ɗariƙan Tijjaniya wanda ya shahara da rashin ladabi da zage-zage da maganganu na rashin tarbiyya. An sha neman sa zaman muƙabala yana guduwa. An sha yi masa tayi akan ya yadda a zauna zaman muƙabala bai amsawa. Hatta ni kaina mai magana baki da baki na neme shi da mu yadda mu zauna bai amsa ba, na nemi da ya turo wakili bai amsa ba. Wannan baki da baki muka yi lokacin da yake program, duniya ta shaida. Da wannan ne yake gwada cewa lallai ba son gaskiya ke ba, kuma maƙaryaci ne, mara tarbiyya ne. Shi yasa har ɗaya daga cikin masu bibiyan Ahlus sunna, ɗaya daga cikin Ahlus sunna, wani babban likita daga garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, ya yi masa tayi mai gwaɓi idan ya yadda aka zauna zaman muƙabala da Malam Bashir Umar Argungu. Ba wai sharaɗi ne ya yi nasara ba, kawai ya yadda a zauna. Bar mu ji daga bakin shi karan kansa dokta ɗin.
Wannan kowa yana fahimtar wannan.
Haka ne.
So zan yi wani tahaddi, malam.
Na'am.
Zan yi wani dan abin nan, dan wani zan ba da wata dan abin nan ne. To Allah to annabi, in dai Abul Fatai ya zo ya yadda ya zauna da kai. In dai ya yadda aka kira shi ya zauna da kai, ya zauna da kai aka yi wannan awannin, ni na yi alkawari, ni Dr. Abdulaziz ABUTH Zaria. Ina teaching hospital Zaria, na yi alkawarin ana gama zaman zan ya turo min da account number ɗinsa, zan tura masa 50,000. Na yi wannan alkawarin ya zo ya zauna a yi zaman da ko ba a ce kai ka ci ba, ko ba a ce, kawai ya zo ya zauna, ana gama zaman zan tura masa 50,000 insha Allah.
Da Allah da yana ji insha Allah, na san sako zai isa.
Ana gama zaman zan tura mar kuɗinsa, ya zo a zauna da shi.
Allah ya sa ya amsa.
Insha Allah.
Na san na
Masha Allah. An dai ji yanda ta kaya. Kyautan ₦50,000 wannan dokta ya yi alkawari, doktan da ya faɗi suna da adireshinsa ga baki ɗaya. Idan Abul Fatai ya yadda ya zauna zaman muƙabala da Malam Bashir Umar Argungu, zama domin a bayyana gaskiya, kuma bai sanya sharaɗin sai Abul Fatai ya yi nasara ba. Allahu Akbar. Lalle Ahlus sunna masu son gaskiya ne. Tukuici ne zuwa ga Abul Fatai, ku isar masa idan ɗa ne shi ya haifu, ya yadda kawai a yi wannan zama na muƙabalan, abubuwan da yake tuhuman Ahlus sunnati wal jama'a da abubuwan da muke tuhuman su, a ga su wane ne suke kan gaskiya, su waye suke kan ƙarya, su waye ne maƙaryata, su waye maha'inta, su waye marasa tarbiyya, su wane ne suke bin a wato ɓatacce, su waye malaman su suke ɓatar da su. Wannan saƙo ne da ya kwana biyu, wataƙila ko labari bai riske shi ba ne, jama'a ku isar zuwa gare shi. ₦50,000 har yanzu ba a janye wannan sharaɗi ba, ya yadda kawai a zauna zaman muƙabala da Malam Bashir Umar Argungu ba tare da zage-zage ba kamar yadda ya saba da cin mutunci da ashariya. ₦50,000 ɓulum za ta dira a akawun nashi insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon kauce mata. Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masha Allahu, an dai ji yanda ta kaya. Kyautan ₦50,000 wannan.